بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
A yau muna 15 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, 25 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Insha Allahu za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan wata mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida, aya na 94: ya ayyuhal lazina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan. Ko aya na 93: ya ayyuhal lazina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. A wanda mun yi bayani a taƙaice akan wannan aya, ta sauka amul Hudaybiya, lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka fito suka ɗaura ihrami da niyyan yin umra, sai kuma aka samu wani dalili wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai shiga a wannan shekaran ba. To Allah ya jarrabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wato wani abu da ya jarrabi Banu Isra'il da shi, ko ku har yanzu wannan jarrabawan yana nan, tunda ba yana khususi ba ne akan iya sahabbai, ko ba yana khususi ba ne akan iya zamanin, a'a, yana umumi ne ga duk wanda yake cikin haramin Makka da kuma wanda ya ɗaura ihrami. Allah ya ce jarraba wannan kuwa shine a haramta musu farauta, kamar yadda aka haramta ma ashabu sabti farautan kifi ranar Asabar, to su kuma sai aka haramta wato yin farauta na saidul barri, abin da ya shafi kayan farauta na kan farfajiyan ƙasa, aka haramta shi ma wanda ya ɗaura ihrami da kuma wanda ya shiga cikin haramin Makka. To Allah Ubangiji ya ce ya ayyuhal lazina amanu la yabluwannakumullahu, Allah Ubangiji lallai zai jarrabe ku bi shay'in min as-saidi, da wani abu na daga wato abin farauta. Min a nan wajen at-tab'idiyya ce, ma'ana min lit-tab'id, wani shashi, sabila da ba dukkanin kafatanin abin farauta ba ne. A'a, ai an halatta musu farautan abin da yake cikin ruwa, abin da yake kan sarari ne Allah Ubangiji ya hana. To da Allah ya ce la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-saidi, he ya zamanto wannan min din yana nuni ne zuwa ga wani ɓangare na abin farauta wanda tanaluhu aidikum, hannayenku za su wato za su farauci wannan abin. Tanaluhu aidikum yana nuni zuwa ga abin da hannu zai iya farauta, ma'ana ba sai an sa kibiya ba. Warima hukum shi kuma abin da sai an sa kibiya za a iya farauta. Kaga abin da hannu zai iya farauta ai da akwai su, tsuntsu hannu zai iya farautansa a sace a kama shi, gafiya hannu zai iya farautanta a sace a san yadda za a yi a kama ta, ko wani abu dai daga cikin abubuwan da za a iya farautansa da hannu. Duk da cewa wasu daga ciki kaman wato ibn al-imamun Nakha'i ya karanta shi da yanaluhu aidikum, yanaluhu aidikum wa rimahukum, amma jamhur gaba ɗaya sun karanta shi ne da tanaluhu aidikum wa rimahukum, hannayenku yake farauta ko zai farauta, wari ma hukum, da masunku wanda sai kun saka za ku harba ku farauta. Me yasa? Liya'lam Allahu man yakhafuhu bil gaibi, domin Allah Ubangiji ya san wanda yake tsoronsa a fakaice. Sabila da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wato mada'at ne ga akwai ɓangaren tsoron Allah da a bayyane mutum zai yi sabila da ganin idan mutane, akwai kuma abin da mutum a ɓoye sabila da ganin girman Allah zai kiyaye dokan Allah. Allah sai ya ce liya alama Allahu man yakhafuhu bil gaibi, domin Allah ya san waye yake tsoronsa bil ghaibi, har lokacin da wato yake halin da a ɓoye yake, ma'ana a fakaice yake. Liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaibi faman itada, wanda ya ƙetare iyaka ya farauci abin farauta, ba da zalika, bayan wannan haramcin da Allah Ubangiji ya haramta, falahu azabun alim, yana da azaba a mai raɗaɗi. An ce wannan ayan ta sauka akan Abu Yasir wanda sunansa Amru ibn Malik al-Ansari, wanda ya farauci jakin dawa. Bayan ya farauci jakin dawa yana halin ihram, sai Allah Ubangiji ya saukar da wannan ayan yana hani ga mutum kada ya yi farauta a lokacin da yake halin ihrami. To zai zamo za mu tashi a aya na 44 kenan wanda yanzu za a karanta. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، عفى الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام. Allah Ubangiji ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la taqtulu sayda, kar ku kashe abin farauta, wa antum hurum, a lokacin da kuke halin ihram ko a lokacin da kuka shiga cikin haramin Makka. A haramin Makka ba a kashe wani abu na farauta. Haka lokacin da mutum ya ɗaura ihram ba zai kashe wani abu na farauta ba. A lokacin ana son komai ya aminta daga shi. Ya ayyuhal lazina amanu la taqtulu saida. Kaga dama a baya Allah ya ce la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-saidi tanaluhu aydikum wa rimahukum. To gashi Allah yana sarraha wannan haramcin da Allah zai jarrabi sahabbai da wato ya haramta musu yin farauta. Dan aka ce sai kawai sahabbai suka ga abun farauta kawai yayi yawa, suna zaune kawai sai su ga damo kawai a miƙa hannu a kama shi, su ga barewa ta zo ta tsaya tana wargi da sauran abubuwan farauta wanda rai yana so ya farauta, amma Allah sai ya mayar musu da haka jarrabawa. Ya ayyuhal lazina amanu la taqtulu saida, kar ku kashe wato abin farauta, wa antum hurum, kuna halin harami, ma'ana kuna cikin ihram. Wa man qatalahu minkum, wanda ya kashe abin farauta daga cikinku, muta'ammidan da gangan, fajaza'un mislu ma qatala minan na'am, sakamakonsa shine ya biya da gwargwadon misalin abin da ya kashe na daga wato a cikin dabban ni'ima. Ma'ana idan ka kashe barewa, to a cikin dabbobin gida wata dabba ne take matsayin barewa? Sai a ce akuya kenan. Idan ka kashe raƙumin dawa a gida, wani dabba ne yake maimakon raƙumin dawa? Kaga sai a zo a nemi raƙumi kenan ko taguwa. A'a, idan ka kashe buturu ko aturkumani da makamantansu, wani abu da ka zo kuma a abin da ya shafi dabban gida?
To dole za a yi ƙiyasi. Fajaza'un ma qatala minan na'am, sakamakonsa shine fajaza'un mislu ma qatala minan na'am, sakamakonsa shine misalin abin da ya kashe na daga dabban ni'ima. Duk da cewa Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu da Al'amash sun karanta shi da fajaza'uhu mislu, misalinsa, bai zama fajaza'un ba. Wasu kuma daga cikin ƙurra'u sai suka karanta fajaza'u misli, sai ya zamanto jaza'u mudafun ne, misli mudafun ilaihi. Amma mafi yawan ƙira'at ɗin, kaman abin da Nafi'u ya karanta da Hafsu da sauran wato mafi yawan jamhur, sun karanta shi da fajaza'un, sakamakonsa shine mislu ma qatala minan na'am, misalin abin da ya kashe daga cikin dabbobin gida na ni'ima. Idan ya kashe wato ragon dawa, sai ya yanka ragon gida. Idan ya kashe barewa na daji, sai ya yanka akuyan gida. Idan ya kashe jakin daji, sai ya nemo wani abu dai na daga dabban ni'imomi, sai ya zamanto shine sakamakon abin da zai biya, zai yi fidiya da shi. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mislu ma qatala minan na'am yahkumu bihi zawa adlin minkum hadiyan baligal ka'aba. Wajen kiyasin wato abinda mutum ya kashe da abinda mutum zai bayar na dabban ni'ima wanda zai zamo fidiya, sai an samu ya hukumu bihi zawa adlin, sai an samu adalai guda biyu wanda su da su yi hukunci. Kamar misali, idan ka kashe barewan daji, to da ka zo ka samu waɗanda suke da ilimin wannan ɓangaren, adalai, ka ce to na kashe barewan daji, yaya zan yi? To su ne da su yi hukunci su ce to za ka nemi kaza shi ne ya dace, koko shi ne ya yi daidai da abin da Allah Ubangiji ya ce misalin abin da ka kashe ɗin. Dan an ce akwai wanda ya kashe wato dabban daji, ya yi farauta ɗin a halin ihrami, ya zo yake faɗa ma Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. To sai Sayyidina Umar yake tambaya, yake magana da wani cikin wato jama'an da suke fadan, sai yake ce to kaji abin da wane ya zo da shi na abin da ya aikata, yaya za a yi? Sai da shi da Sayyidina Umar suka ce to ga abin da zai yi na kiyasin abin da ya kashe na daga dabbobin, wato na daga farautan da ya yi. To bayan ya fita sai yake cewa a ka duba Amirul Mu'minina, na tambaye shi, shi ma bai sani ba sai da ya tambaya. Sai Amirul Mu'minina ya ce kai kuma abin da kake faɗa kenan, ai ba haka bane, ka karanta Suratul An'ami? Sai ce a'a, ban karanta ba. Ya ce to da ka karanta da na maka bulala. Wannan ayan Allah Ubangiji ya ce ya hukumu bihi zawa adlin minkum, mutane biyu adalai su ne za su yi hukunci. Don haka sai da na nemo ni adali ɗaya, na nemo wani, muka zamanto mu ne muka maka hukunci akan abin da zaka yi hadaya da shi na daga dabban ni'ima. Ya hukumu bihi zawa adlin minkum hadiyan baligal ka'aba, zai zamanto wato hadaya ne da za a kora shi ya isa har zuwa Ka'aba, a masa wato ish'ari ko ka a masa taklidi, a rataya abu a tozansa, ko a masa wani alama wanda zai nuna cewa wannan hadaya ne da za a kora shi har zuwa Ka'aba. Au kaffaratu ta'amu masakin, ko kuwa kaffara na abincin miskinai. Ma'ana au a nan wajen wato littakhir ne, ikhtiyariya ce, sabila da a cikin au tana cikin huruful atfi, to takan zo lil ibaha kuma takan zo lil ikhtiyar. Lil ibaha kamar misali ka ce wa mutum ta'allamul fiqha awin nahwa, ka koyi fiqhu ko ka koyi nahau. Kaga wannan kana nuna masa ya koyi duk wanda ya ga dama, in ya ga dama kuma ya hada duka ya karanta. Amma kuma takhyir shine kaman ka ce wa mutum tazawwaj bi hindin aw ukhtiha, auri Hindu ko yar uwanta. Kaga dole zaba za ka yi, ba za ka auri Hindu ka hada da yar uwanta ba, dole za ka zaɓi guda ɗaya ne. To da Allah Ubangiji ya ce au kaffaratu ta'amu masakin, zaɓi ne, kamar yadda akan haka Imamu Malik ya tafi, akan haka Imamu Abu Hanifa ya tafi, akan haka Ahmad ibn Hanbal ya tafi. Sai dai Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce wannan auɗin yana nuna tartibi ne. Idan ba za ka iya, wato baka samu hadaya ka gabatar ba a maimakon fidiyan, kuma ya zamanto ba za ka iya samun abin da za ka yi, wato zai yi daidai da abin da ka kashe ba. Misalin abin da zai yi daidai, kamar misali ka kashe tsuntsu ko ka kashe fara, Kaga wannan duka babu su a dabbobin gida wanda da ka zo ka sauya a maimakon abin da ka yi ka kashe din, wanda Allah a maimakon abin da ka farauta din, babu shi a dabbobin gida. To shine aka ce au kaffaratu da'amu masakin, ko mutum yayi kafara na abincin miskinai. To a nan a imma wasu daga cikinsu da suka tafi akan tarti, wato takhyir ne, zaɓi ne, ma'ana in ka ga dama ka ai kiyasi, ma'ana a auna a ga dabban gida da ya dace da abin da ka farauta, sai ka gabatar da shi a matsayin hadaya. In ka ga dama kuma ba wannan za ka yi ba, in ka so ka bayar da abinci. Idan kuma ba abinci za ka bayar ba, in ka ga dama ka yi azumi. Takhyir kenan, zaɓi a cikin wannan uku. Amma kamar Ibnu Abbas da ya ce tartib, dole sai ba za ka iya na farko ba sai ka je zuwa na biyu, in ba za ka iya na biyu ba sai ka je zuwa na uku. Ma'ana tartib ne, an kawo maka waɗannan abubuwan ne domin dole a tsakaninsu za a samu abin da za ka iya ɗauka a cikinsu waɗannan ƙwaya uku ɗin. To kuma wasu sai suka ce au kaffaratu da amu masakin yana nufin idan aka zo da akwai dabbobin da idan ka farauce su, in ka zo gida ma babu irin wannan dabbobin, saboda Allah tamaman ya haramta, ya ce babu wani abin da za a kashe daga cikin dabbobin sarari. Amma banda dabbobin kogi, Allah Ubangiji ya halatta dabbobin kogi, za a iya farauta kifi da wasu abin da suka danganci kifi wanda suke cikin kogi, duk za a iya farauta. Amma abin da ya shafi dabbobin da take kan sarari ba za a farauce su ba, sai dai wasu da manzan Allah ya yi istisna'in su, ya ce to su in an gansu a ko ina a kashe su, waɗannan dabbobin wanda za mu faɗe su a gaba. Au adlu zalika siyaman liyazuqa wa bala amrihi, ko kuma idan it'am zai yi, zai ciyar da miskinai ne, to zai auna, za a yi kiyasin wannan dabba da ya kashe kuɗinta zai ɗauki naira nawa. Idan aka yi kiyasin kuɗin, sai a zo kuma a nemi abinci na wannan kuɗin, sai a bayar wa miskinai mudu-mudu, kowane miskini ɗaya mudu ɗaya. Amma a gurin Imamu Abu Hanifa, kowane miskini ɗaya za a ba shi rabin sa'i, wato za a ba shi mudu 2 kenan. Amma a mazhaban Imamu Malik kowane miskini ɗaya mudu ɗaya. Ma'ana idan an kiyasta shi da kaman shinkafa buhu ɗaya ne, to da ka zo ka raba shi wa miskinai adadin wannan buhuhuna ɗin. Au adlu zalika siyaman liyazuqa wa bala amrihi, ko kuma a maimakon wannan yayi azumi. Wannan azumi kuma shine duk mudu ɗaya azumi ɗaya, duk mudu ɗaya azumi ɗaya. Idan mudu 20 ne, to haka za ka yi azumi 20. Idan mudu 10 ne, to haka za ka yi azumi 10. Liyazuqa wa bala amrihi, domin ya ɗanɗani sakamako na laifin da ya aikata, domin ya ɗanɗani wato azaba. Shi yasa wasu malamai suka ce a baya da Allah ya ce famani ita da ba'da zalika falahu azabun alim, wanda ya ƙetare iyaka yana da azaba mai raɗaɗi. Wannan azaban shine hukunta shi da aka yi, ba wai ana nufin azaba ne na ranar lahira ba. To shine liyazuka wa bala amrihi afallahu amma salafa, Allah ya yafe abin da ya shige na baya. Abin da ya shige na baya kan kafin a saukar da wannan hukuncin Allah ba zai kama ku akai ba. Amma wa man ada, wanda ya dawo, fayantaqimullahu minhu, Allah Ubangiji zai hukunta shi, Allah Ubangiji zai azabtar da shi. Wallahu azizun zuntiqam, Allah Ubangiji buwayayye ne, ma'abocin azaba mai tsanani ga wanda ya saba ma umarninsa. To a nan Allah Ubangiji ya umarci muminai da cewa lokacin da suka shiga cikin ihram, kowane abu ya aminta daga cikin wato halittu su aminta daga su, kazalika dabbobi ma su aminta da su. Shi yasa Allah Ubangiji ya ce la taqtulu saida wa antum hurum, hatta abin farauta wanda ranka yake so, to idan dai ka saka ihram kana ji kana gani da ka bar shi shige, ba za ka taba shi ba. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ibn Umar ya ce khamsun min ad-dawabi yuqtalna laysa alal muhrimi fi qatlihinna junahun. Dabbobi guda biyar babu laifi wanda yake cikin ihram ya kashe su. Dabbobi guda biyar. Na farko algurabu, hankaka. Na biyu alhada'atu, shahu, wannan dabba da yake zuwa ya ɗauke kaza ko ya ɗauke jinjiri, ko kaga ya shiga ruwa ya tsamo kifi, wanda idan dai ya ga nama, a duk yanda ya ga nama yakan ɗauki jinjiri ma. To da wannan dabban. Wal aqrabu, da kunama.
Wal fa'aru, da bera, wal kalbul aqur, da kare mai cizo. Waɗannan abu guda biyar ɗin manzon Allah ya ce to su sabila da cutarwansu idan aka ga in aka gansu ko ana cikin ihrami ko a cikin harami za a iya kashe su. Su ɗin ma an ce a kashe su ne sabila da wato shi hankaka yakan zo ya ta saman mutum yana cakwaɗinsa, yana kai masa hari, ko idan ya ga nama ya zo ya fauce. Haka shi ɗin ma shaho ɗin da kuma kunama. Kunama wannan ma'alumun ne bidarura, kowa ya san kunama mungun dabba ne, da kuma ɓera da kuma kare mai cizo. Waɗannan abubuwa guda biyar ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kashe su. A wani ruwayan ma manzon Allah sai da ya ambace su fasikai, ya ce khamsu fawasikin yuqtalna fil hilli wal haram. Fasikai guda biyar ana kashe su a gida da harami, ma'ana ana kashe su a duk halin da mutum ya tsinci kansa, in ya gansu an halatta masa ya kashe su sabila da suna cutar da ɗan adam. Al-gurabu wal fa'ru wal kalbu wal aqrabu wal had'a, su ne waɗannan dabbobi da muka lissafa a baya. To a nan malamai sai suka ce to yanzu wato a cikin haramin Makka ba dai ma yiwu a farauci dabba ba. Sai malamai suka ce haka ne, dabban da yake cikin Madina, a cikin haramin Madina ba za a farauce shi ba, sai dai dabban ni'ima da aka ajiye shi aka kiwata shi. Amma haka kawai kaga tsuntsu a Madina ka harbe, ko kaga tsuntsu a Makka ka harbe, na Makka wannan Qur'ani ya sarraha, na Madina kuma wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin ingantaccen hadisi yake cewa Annabi Ibrahim, Allahumma inna Ibrahim harrama Makkata wa inni uharrimul madinata misla ma harrama Ibrahimu Makkata wa mislahu ma'ahu. Manzo Allah ya ce ya Allah ya Ubangiji, Annabi Ibrahim ya haramta garin Makka, ya mai da ita gari mai alfarma, ba za a kashe dabba a cikin garin Makka, wato dabba na ba da a yi farauta ba. Ya Allah, na haramta Madina kamar yadda Annabi Ibrahim ya haramta, ma'ana ya saka garin Makka mai alfarma, to ni ma na mayar da Madina gari mai alfarma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wani ruwayan har yayi addu'a yake cewa ya Allah, duk abin da ake samu na arziki a Makka, duk abin da ake samu na alkhairi a Makka, ya Allah na roƙa ka ninka ma Madina gida biyu. Allah ka yi albarka masa'in Madina, ka yi albarka wa mudun Madina, ka yi albarka wa ‘ya'yan itacen Madina, ka yi albarka ma kasuwancin Madina. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a wanda a cikin farkonsa shine Allahumma inna Ibrahim harrama Makkata wa inni uharrimu almadinata misla ma harrama Ibrahimu Makkata. Ina haramta Madina, ina mayar da shi wato waje mai alfarma, ba za a yi farauta a ciki ba. Don haka malamai suka ce da haramin Makka da haramin Madina, iya da'iran haramin, dan akwai yanda kana zuwa ka shigo alharamul makki, akwai kuma waje wanda cikin gari ne, wannan ba cikin harami ba ne. Harami kuma mun san daga yanda ka shigo harami to duk yanda ka kalla kawai kibla ne. Daga yanda ka shigo harami duk yanda ka kalla kawai kibla ne, juyowa kawai da ka kalli Ka'aba shikenan kibla. Su kuma wanda ba a Makka suke ba, su kuma waɗanda suke wato alhilli suke wajen harami, da su juya ne su fuskanci masallaci. Su kuma waɗanda suke ƙasashen duniya da su juya ne su kuma su fuskanci yanda garin Makka yake. To sai wasu suka ce to me yasa manzon Allah wata rana da ya zo ya ga ƙanin Anas ibn Malik da ƙaramin tsuntsu, annabi bai yi mishi faɗa ba, sabila da shi ma tsuntsu ne wanda yake yawo, kaga kuma ba cinsa ake yi ba, dole farauto shi aka yi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gidansu Anas ibn Malik, sai ya ga ɗan uwan Anas ɗan ƙarami haka, ana ce masa Abu Amr. Manzon Allah sai yake tsokanansa. Manzon Allah da ya zo, al'imamu Tirmizi ya kawo hadisin a babu ma ja'a fi muzahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya bayani akan wato kakaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo ya ga shi wannan Abu Amr din yayi tagumi, yana zaune yana fishi. Annabi sai ya tambaya me ya faru da shi yake cikin damuwa, sabila da irin tausayin manzon Allah. Ah, me ya samuwa ne kuma? Sai aka ce masa ai ya Rasulullahi, yar karaman tsuntsuwansa ce ta mutu, shine yake bakin ciki yake damuwa. To har ya girma idan manzon Allah ya haɗu da shi sai ya ce ya Aba Umair, ma fa'alan nughair, ya kai Abu Umair, me ya samu tsuntsunka ne a babin kakaci? Sai aka ce to ai manzon Allah da ya zo bai ce ai ajiye tsuntsu haramun bane, ba a ajiye tsuntsu, ba a faru da sauransu.
To a nan sai aka ce wato abubuwan da mutum zai ajiye wanda ba cutar da su zai yi ba, wannan ba zai zamo haramun ba. Sannan a wani babin kuma sai aka ce idan mutum ya yi farautan, misali ka farauci tsuntsu har ka karya mishi fuka-fiki, me a hukuncin da yake kanka? Shin hukuncin da yake kanka yana nan, za ka yi wannan wato fidiya da Allah Ubangiji ya ce fajaza'un mislu ma qatala minan na'am, ko kuma babu wannan a kanka? Aka ce idan ka harbi tsuntsu ka farauce shi har ka karya mishi fuka-fiki, idan ka ajiye shi har ya warke ya iya tashi, to shikenan babu maganan. Wato haka mai Mudawwana ya kawo, yake cewa idan mutum ya kai ga yayi farauta, a manistada ta'iran fanatifa rishuhu summa habasahu hatta nasala rishuhu fatara, qala la jazaa alaihi, wa kazalika law qata'a yada saidin aw rijlihi aw shay'an min a'dha'ihi wa salimat nafsuhu wa sahha wa lahiqa bisaidi fala shay'a alaihi. Wanda ya farauci tsuntsu, bayan ya farauci tsuntsun, tsuntsun ya ji ciwo a hannu ya gagara tashi, daga ƙarshe har ga fuka-fikinsa ya tsiro ya iya tashi, shikenan babu hukunci a kansa. Amma idan ya mutu, to wannan kuma sai an zo an yi wannan hukunci na wato biya ta hanyar fidiya, ta hanyar hadiya, wanda Allah ya ce baligal ka'aba, wanda za a sake su su je har zuwa ɗakin Ka'aba. Wallahu a'lam. To Allah Ubangiji ya ce man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda ya kashe da gangan. Sai aka ce to menene hukuncin wanda kuma ya kashe a cikin rashin sani? Sabila da ganganci da rashin sani akwai bambanci. Sai Imamu Malik yake cewa da wanda ya kashe da gangan, shi Alkur'ani ya keɓance wanda ya kashe da gangan, amma sunnan manzon Allah ta zo ta shigar da wanda ya kashe ba ma da gangan ba, da mantuwa ɗin. Ka ce to ko da da mantuwa ne ko da rashin sani mutum ya kashe ya farauta, to da akwai wannan hukuncin a kansa wanda Allah Ubangiji ya ce a zai yi wannan hukuncin na ya biya da wani dabban ni'ima, ko ya ciyar da miskinai, ko ya yi azumi gwargwadon mudin, wato adadin kiyasin da aka yi na abin da ya aikata ko na abin da ya kashe na wato dabban da ya farauta din. Wallahu ta'ala a'lam. Wasu kuma sai suka ce a'a, idan dai mutum cikin rashin sani ne, ai inna Allah tajawaza an ummati al khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Allah ya ce Allah ya manzo Allah ya ce Allah ya yafe ma al'umma nan mantuwa da kuskure da abin da aka tilasta su suka yi ba da san ransu ba. Sai aka ce to su babu komai a kansu wanda suka yi cikin rashin sani. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mislu ma qatala minan na'am. Sakamakonsa shine ya mayar da gwargwadon abin da ya kashe daga cikin dabbobin ni'ima na gida. Ya hakumu bihi zawa adlin minkum, wanda adalai guda biyu daga cikin ku su da su yi wannan hukuncin su yanke. Hadiyan baligal ka'aba, za a saki wannan dabban ni'iman ta zama hadayan da sai ta isa Ka'aba, sannan a soke ga miskinai da fakirai wanda ake yin hadaya da shi. Au kaffaratu ta'ami masakin, au kaffaratu ta'amu masakin, ko kuma kaffara ta hanyar a yi gwargwadon kiyasin wato kuɗin da aka kiyasta na abin da ya kashe da mudu na abinci wanda za a bayar wa miskinai. Au adlu zalika siyaman, mudu ɗaɗɗe ne ake badawa. Au adlu zalika siyaman, ko kuma ya yi azumi, duk mudu ɗaya azumi ɗaya, li yazuqa wa bala amrihi, domin ya ɗanɗani sakamakon abin da ya aikata. Afallahu amma salaf, Allah Ubangiji ya yafi abin da ya riga ya wuce. Wa man ada, wanda ya dawo, fayantaqim Allahu minhu, Allah Ubangiji fayantaqim Allahu minhu, Allah Ubangiji zai hukunta shi. Wallahu azizun zuntiqam, Allah Ubangiji buwayayye ne, ma'abocin azaba mai tsanani. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم هرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah ya ce uhilla lakum saidul bahri, an halatta muku za ku farauci abin farauta na kogi daga kifi da dangogin kifi da abin da suka shafi kifaye, wannan Allah bai hana muku ba. Uhilla lakum saidul bahri, an halatta muku farautan abubuwan da suka shafi wato kogi. Wa ta'amuhu mata'an lakum, abincin da ya fito daga kogi na daga kifayen da kuka farauta da dangogin abubuwan da suke rayuwa a cikin kogi, mata'an lakum, abu ne wanda zai zamanto muku abin jin daɗi wanda za ku yi guzirin abinci, walis sayyara, haka matafiya za su ci kuma su yi guziri da shi. Wa hurrima alaikum saidul barri ma dumtum huruma, an haramta muku farautan wato dabbobin da suke kan sarari ma dama kuna cikin ihram, sai dai waɗancan guda biyar da manzon Allah ya ce an halatta a kashe su ko a harami ko a wajen harami, su ne kunama da maciji da hankaka da shaho da kuma kare wanda yake cizo. Waɗannan guda biyar manzon Allah ya ce a iya kashe su. Amma duk wani abin da ya danganci dabbobi waɗanda suke kan sarari, to kashe su ya zama haramun daga lokacin da mutum ya shiga cikin ihram. To sai aka ce to ai manzon Allah bai ambaci zaki da kura da damusa a cikin dangogin abubuwan da ake kashewa ba. Al'imamu Shafi'i da al'imamu Malik da Imamu Abu Hanifa sai ya yi ilhaƙin su gaba ɗaya da waɗannan guda biyar ɗin, sabida illan da ya sa aka haramta waɗannan guda biyar ɗin shine illan da zai sa waɗannan su masu haramta. Menene illan da ya sa aka haramta kashe waɗannan dabbobin, hankaka da shaho ɗin da maciji da kunama? Shine suna cutar da mutum. To ai su ma zakoki suna cutar da mutum. Don haka Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal suka ce duka su ma suna cikin ɓangaren abin da a iya kashe su, sabila da mutum ya kiyaye kansa daga cutarwarsu. Amma kamar Imamu Abu Hanifa sai ya ce banda zaki, banda zaki da kuma wasu daga cikin dabbobi, amma ya ce kamar kura kyarkece a iya kashewa da sauransu. To nan dai malamai suka yi maganganu, amma abin da jamhur suka tafi shine da zaki da duk wani abin da yake cutar da mutum, duk abin da yake cutar da mutum to babu laifi a kashe shi, sabila da illan da ya sa manzon Allah ya ce a kashe waɗancan fawasik ɗin ƙwaya biyar. Wa hurrima alaikum saidul barri ma dumtum huruma, an haramta muku farautan abubuwan da suke kan sarari ma dama kuna halin ihram. Wattaqullaha allazi antum ilaihi tuhsharun, ku ji tsoron Allah wanda ga Allah ne za, wato gaba ɗayan ku za a tara ku ne zuwa ga Allah. Antum ilaihi tusharun, zuwa ga Allah gaba ɗaya za ku taru ranar alkiyama. Allah ya san abin da kowa yayi, Allah zai hisabi ma kowa, ya saka ma kowa da abin da mutum ya aikata. To wannan ihram ɗin da muke ta faɗa tuntuni a suratul Baqara mun yi bayani a cikin wa atimmul hajji wal umrata lillah fa in husirtum famastaysara min al hajj. Mun yi bayani akan abin da ya shafi wato ihram da abubuwan da suka dangance shi da kuma me ake nufi da ihram. A ihram shine wanda ya fita zuwa aikin hajji ko umra. Akwai daga gurin da mutum yakan saka ihram. Ihram shine wannan fararen kaya, zani kwarjalle da ake ɗaurawa da kuma mayafi da ake yafawa, wanda gwargwadon mawaƙi miƙati da mutum ya ɗauko gwargwadon wajen da zai ɗauki ihram ɗinsa. Mutanen Masar suna da nasu ihram ɗin, mutanen da suke wajen garin Makka suna da ihram ɗinsu, mutanen da suke Yemen suna da ihram, wato gurin da nan ne miƙatinsu kai nake nufi, suna da nan ne gurin da nan ne miƙatinsu yadda za su ɗauka. Haka wanda ya taso shi ma, yanzu kamar wanda ya tashi daga Nigeria zai je shi umra, kaga ba zai ɗauki ihram a ko ina ba, sai dai ya ɗauki ihram a ina, sai dai ya ɗauki ihram a cikin Madina misali. Idan kuma misali ya bi Misra, daga Misra kuma ba Madina zai yi ba, to daga Misra zai iya ɗaukan ihram. Daga Misra akwai gurin ɗaukan ihram, zai iya ɗaukan ihram, shikenan ya wuce abinsa zuwa Makka ya je ya sauke faralinsa. Idan kuma mutum daga Madina zai taso, to miƙatin Madina shine Zulhulaifa. Kamar misali zaka ga mafi yawa wanda suka tafi umra ai Madina suke fara zuwa, in suka je Madina daga nan sai su yi Makka. To miƙatin su shine Zulhulaifa. Daga Zulhulaifa a nan ne mutum zai yi wanka, Wankan tsarki, sannan mutum ya cire duk wani abu wanda yake da kewayo a jikinsa, da wando da gajeren wando da zobe da duk wani abun da dai zai zamanto abu, hatta takalmi ba da a sa kwabashu ba, sai dai a sa faɗi takalmi, silifas kenan. Sannan mutum ya ɗaura wannan zani kamar yadda ake ɗaurawa, sannan ya yafa ihram wanda ake yafawa, sannan kuma ya yi nafila raka'a biyu a masallaci, sannan kuma ya ɗaura niyya labbaik Allahumma umratan, shikenan sai ya kama hanya ya ta labbaik Allahumma labbaik. To daga lokacin da mutum ya saka wannan wato kaya, to shine yana cikin ihram. Duk wannan ihram ɗin da kuke ji ana faɗa, abin da ake nufi kenan. So sannan kuma akwai hurumin Makka, akwai yankin da kana shigowa to ka shigo alharamul makki, kana cikin harami ne. Mutum in yana wannan wajen, to wa man da kalahu kana aminan, wanda ya je wannan wajen amincacce ne shi, ma'ana yana cikin haramin Makka kenan. To haka wanda dabbobin da suke wannan da'ira din ba a farautansu, dan hatta manzon Allah ya haramta yanke bishiya, farauta da sauransu a cikin haramin Madina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, kuma ba a yi. To Allah Ubangiji ya ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Middin kuna cikin halin ihram to an haramta muku. Wattaqullaha allazi antum ilaihi tuhsharun, ku ji tsoron Allah wanda Allah Ubangiji zai tara ku zuwa gare shi ya saka ma kowa da abin da mutum ya aikata. Idan muka lura za mu ga Allah yana ta maimaita cewa a ji tsoronsa, a ji tsoronsa, a ji tsoronsa, a ji tsoronsa. Domin a ayan da muka karanta a baya, ayan giya, laisa alal ladzina amanu wa amilu salihati junahun fi ma ta'imu iza mattaqaw wa amanu summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Kaga Allah yana maimaita tsoronsa, tsoronsa, tsoronsa har a mataki guda uku. To har muka yi bayani akan wannan tsoro tsoro da Allah yake maimaitawa, gwargwadon tafiyan mutum ne zuwa gare shi. Tsoronsa wajen barin abin da Allah ya haramta, tsoronsa wajen tabbatuwa akan bari din bayan ka bari kuma ka tabbatu, da kuma tsoronsa wajen ci gaba da aikin alkhairi da nafilan alkhairi wanda Allah Ubangiji yake so. To nan ma Allah yana ce a dai ji tsoronsa din. To tsoronsa shine abin da ya ce kar a yi to kar a yi, abin da ya ce a yi to a yi, a tsaya a iyakokinsa. Wannan shine abin da Allah Ubangiji yake kiran mutane, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi ilaihi tusharun, wanda gaba ɗayan ku zuwa ga Allah za a tara ku ya saka ma kowa da abin da ya aikata. Na'am.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. جعل الله الكعبة البيت الحرام. Allah ya saka wato Ka'aba shine gida wanda ike da alfurma, wanda duk wanda ya shiga wannan yankin to yana waje ne mai alfurma, domin guri ne da yake tsakiyar duniya. Wannan ƙawa'id na Ka'aba ɗin, daga wannan ƙawa'id ɗin ne har zuwa Baitul Ma'mur, santa ya tafi har zuwa Baitul Ma'mur. Dan an ce gini ne tun daga nan har lokacin da tufa ne ya zo ne sai ya raba ginin Baitul Ma'mur, amma gidan da mala'iku suke zagayawa a duk rana, wanda Allah Ubangiji ya ce cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da na yi mi'raji na je a sama ta bakwai na ga wani gida da malamai suke, wato mala'iku suke shiga suke ɗawafin wannan ɗakin. A kullum mala'iku 70,000 suna shiga, kuma idan sun shiga ba za su fito ba har abada. Sun shiga kenan ba za su fito ba har abada. Marhaban wa sahlan. Sun shiga kenan ba za su fito ba har abada. Suna ɗawafi, suna zaga wato Baitul Ma'mur. To wannan Ka'aba ɗin Allah ya saka wannan guri ne. Mun karanta a wancan wato Suratul Baqara tun daga wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'alaka qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahdi az-zalimin ko wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amna wattakhizu min maqami Ibrahima musalla ko a wani kira'an wattakhazu wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an dahira baiti lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'is sujud wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma attaruhu ila azabin nar wa bi'sal masir. To wannan gida mai alfarma, wannan ɗaki mai alfarma, haka Allah Ubangiji ya saka shi shine gurin da duk annabawa sun je, ba annabin da bai je ba. Annabi Muhammadu ma ya ce na ga Musa a saniyatu hursha, kaman Musa na gani yana riƙe da akalan raƙuminsa yana talbiya labbaik Allahumma labbaik. Na ga Ilyas a saniyatul Azraq, shi ma ya zo ya fuskanci ɗakin Allah mai alfurma. Na ga kaza, na ga kaza. To zaka samu mafi yawa duka salihai, duka annabawa, babu annabin da bai je shi Makka ba gaba ɗaya. Domin a Makka Hawwa'u da Adam suka haɗu shi a Arafa, shi yasa aka kira gurin Arfa, ma'ana waje na haɗuwa da ta'aruf, wanda Allah ya ce li ta'arafu ɗin nan. To a Arafa suka haɗu, kuma duk annaba babu annabin da bai je ba. Annabi Ibrahim kaga ɗan Falasɗin ne, amma shi ya taho da iyalansa ya zo ya assasa wannan guri, wanda shi da kansa yake ce inni askantu min zurriyati biwadin gairi zi zar'in ko inda baitikal muharram, wannan wajen da baya tsiro ba komai, amma Allah ya mayar da gurin gurin zuwan annabawa ne, domin Allah ya san Annabi Muhammadu anan za a haife shi. Mahajiruhu haza wa zalika mab'asu, nan ne gurin da aka da a turo manzon Allah. Don haka duk annabawa sai da suka zo wannan guri din. Waje ne mai alfurma, waje ne mai albarka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi sallah a cikin wato Ka'aba a haramin Makka, to sai an yi sallah 100,000 a wani masallaci ba shi ba kafin a zo kansa. Misali, idan na yi sallan azahar a nan, to kai sakamakona sai ka yi sallan azahar 100,000 a wani masallaci kafin ka iso matsayina. To shekarun kama nawa ne gaba ɗaya? Azahar ɗin sau nawa za ka yi? Masallacin Madina kuma sai ka yi sallah 1000 a wani masallaci kafin ka iso alfurman wato yadda ake kintata lada da sakamako a wannan wajen. To Allah Ubangiji ya ce ja'alallahu al-ka'bata al-baita al-harama qiyaman lin-nas. Hatta waliyan Allah suna zahma wajen, har wanda suka mutu arwah ɗinsu ana ganin su. Mutane nawa suka mutu aka ga arwah ɗinsu a Ka'aba suna tawafi da sauransu. Waliyai nawa cikin al-abdal da annuqaba waɗanda Allah ya musu tsawon rai, wanda har a yanzu ana cewa ana haɗuwa. Misali Khidir alaihi salam, ai tsakaninsa da Annabi Musa shekaru da tsakaninsa da zamanin Annabi shekaru ne da yawa, amma kuma aka ce Sayyiduna Ali ya ga Khidir din yana tawafi, yana tawafi, ya kankama Ka'aba, yana addu'a, yana Allahumma ya man la yushghiluhu sam'un an sam'in wala tughliduhu kasratul masail wala yatabarramu bi ilhahi ibadihi almulihina alayhi azikna barda rahmatika wa karma istijabatik. Sayyidina Ali ya ji kawai ya ga an kankama Ka'aba ana ta wannan addu'a, sai Sayyidina Ali addu'an ya ɗauki hankalinsa, sai ya juyo yana cewa a'id a'id alayya ya Abdullah, maimaita mun naji ne, maimaita mun naji. Sai ya ce masa ka ji abin da nake karantawa ne? Sai ya ce eh. Sai ya maimaita masa Allahumma ya man la yashghiluhu sam'un an sam'in wala tugliduhu kasratul masail wala yatabarramu bi ilhahi ibadihi almulihina alayhi azikna barda rahmatika wa karama istijabatik. Sai ya ce fa wallazi nafsul khidri biyadihi ma da abi hadha du'a ida'in illa sujiba da'watuhu. Na rantse da wanda ran Khidir yake hannunsa. To a lokacin ne Annabi Sayyidina Ali ya gane cewa wannan Khidir ne. To da yawa daga cikin waliyai kuma ai an yi bayani akan, kun san da akwai waliyan da ake kiransu al-abdal, wanda idan ka ɗauko Lisanul Arab, idan ka duba harafin hamza wanda yake tafe da ba'un, al-abdal ya yi bayani mai tsawo akan Wato al-abdal da mafhumin lugha, har ya tsallako ya yi bayani akan al-abdal da yanda aka samu hadisin da manzon Allah yake nuni zuwa ga al-abdal su 40 ne ko al-abdal su 70 ne. Guda 40 suna Sham, guda 30 kuma an watsa su a duniya. Waɗannan al'abdal ɗin kaman wasu chain ne da suke kulle da junansu. Ɗaya in ya tafi, ɗaya sai ya taso, ɗaya in ya tafi, ɗaya sai ya taso. An kira su al'abdal sabila da suna canji, ma'ana idan ɗaya ya tafi sai wani ya zo ya canje shi. Ma'ana su wasu waliyai ne da suke da martaba a gurin Allah, suke da matsayi a gurin Allah, wanda nan idan muka ɗauki Majmu'ur Rasail wal Masail na Ibnu Taymiyya, za mu ga ya kawo bayani bitafsil akan al-abdal ɗin da kuma abinda wato malamai suka kalli me ake nufi da al-abdal, da kuma har yanzu akwai waɗannan al-abdal ɗin. To wasu suna cewa Khidr alaihi salam ya yi ilhaƙi da al'umman manzan Allah kuma ya samu kansa cikin waɗannan al'abdal ɗin. Wasu kuma suka ce a ma'ul hayat ne, akwai wani ruwa kamar yadda al-Imam al-Ghazali ya kawo cikin Maqamatul Ulama bayna yaday al-khulafa'i wal umara, ya kawo bayani akan ma'ul hayat. Wani ruwa ne Allah ya halice shi akan dutse, wanda duk wani mutum da Allah ya isar da shi zuwa ga wannan ruwan ya sha wannan ruwan, to magana ya ƙare, ba zai mutu ba sai lokacin da shi yake so ya mutu. Dan an ce al-Iskandarul Makduni, Khidir kenan, Zulkarnain, duk da an yi saɓani akan shi ne Iskandar ko ba shi ba ne, amma Zulkarnain wannan tafiya, wa yas'alunaka an Zulkarnain qul sa'atlu alaikum minhu zikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Wannan bibiye bibiyen da yayi ta yi, ya je magribar shamsi, ya je matli'a shamsi ko sannan ya je maghribaha, wannan duka yana yawo ne na neman ma'ul hayat, wanda don an ce yana daga cikin wanda suka zaga duniya, suka shugabanci duniya gabaki ɗaya. To wannan duk suna cikin abubuwan da ake ishara da wanda Allah Ubangiji ya yarda da shi, sai Allah ya shayar da shi. Za a ga wato suna shiga gaiba, amma kuma suna nan ba su mutu ba, dan ba a san yadda kabarinsu yake ba. Amma wannan duk suna cikin abubuwan da musamman idan aka ɗauki Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Auliya, za a ga bayanai da ya shafi wannan suwaye su al-abdal ɗin da ire-irensu, annuqaba'u da al'autadu da makamantansu dai, wanda duka ana faɗa na ɗabaqatu na waliyan Allah wanda Allah Ubangiji ya zaɓe su. To za mu tsaya a nan, lokaci yayi, za mu karanta tambaya.
Na'am. Mai tambaya
Gobe idan mun zo sai mu sake karanta ja'ala Allahu al-ka'bata al-bait al-haram. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na farko yana ce, assalamu alaikum, da fatan imamu ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce, malam, mutum ne ya musulunta a cikin watan Ramadana kamar 15 ga wata.
Na'am. Na'am.
Shin ya wajabta a kansa ya fara azumin wannan shekarar?
Na'am, warai da gaske. Mutum ya musulunta a watan Ramadan, idan da za ka musulunta da azahar, to lokacin da ka musulunta za ka kama baki, ba za ka sake cin komai ba sai an sha ruwa, ka sha ruwa tare da mutane.
Na'am.
Da za ka musulunta a lokacin sallan azahar, to la'asar ta wajaba a kanka, Allah zai kama ka idan baka yi ta ba. Amma afallahu amma qad salaf, abin da ya wuce babu komai. Afallahu amma salaf, abin da ya wuce Allah ya yafe, amma abin da ya zo a gaba kuma Allah Ubangiji ya fardanta shi. Saboda haka idan mutum ya musulunta lokaci ya yi, wato ya musulunta da azahar, to zai kama bakinsa sai an sha ruwa, sannan kuma zai ci gaba da yin azumi har ƙarshen rayuwarsa. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Sannan ya ci gaba da cewa zai yi ramuwar azumi 15 da aka yi ba tare da shi ba?
A'a, ba zai yi ramuwa ba, ba zai rama komai ba. Inda yau da ka musulunta, yau ka mutu, ba Allah baya bin ka bashin komai. Majanan kyauta, duk abin da ka yi a baya kyauta, ba za a kama ka akan komai ba. Amma kuma baka da falalan waɗanda suka bauta ma Allah, suka samu abubuwan da ake samu cikin bautan Allah. Wannan daraja ne da iktisabinsa ake, duk da cewa malamai suna cewa wato shi shin matsayin da Allah yake bayarwa ga waliyai ko yake bayarwa ga bayan da ya zaɓe su, iktisabi ne ko istifa'i ne? Amma da yawa sun ce istifa'i ne, ba iktisabi ba ne, ba aiki ba ne yake sa mutum ya samu matsayi a gurin Allah. Kawai Allah ne in ya zaɓe ka shikenan sai ya ce ya zaɓe ka, kuma shikenan ka zaɓin, babu wanda ya sai taɓa matsayinka a gurinsa.
An gane ko?
Na'am.
Na'am.
Na'am, ya ci gaba da cewa ko kuma zai iya bari idan watan Ramadana ya wuce sai ya musulunta domin gudun kar wahalan azumi ya sa shi ya ƙara kafirta.
A'a, a'a, a'a. Yaya an ɗauko abin girin-girin kuma na ji ba za ta yi mai ba daga ƙarshe. Ka tambayi cewa mutum idan musulunta ya musulunta shin zai ƙarasa azumi, muka ce maka zai ƙarasa. Ka sake tambayan zai biya sauran azumi, aka ce maka ba zai biya ba. Yanzu kuma kana tambayan zai jira sabila da wahalan azumi ya ci gaba da cin bonus ko sai bayan sallah sai ya yi wayo ma Allah. To in ya mutu fa? Ai wanda ya zo zai musulunta gaggawa ake a bashi musulunci, saboda ransa ba a hannun sa yake ba, a hannun Allah yake. A koda yaushe zai iya mutuwa. Za a yi wayo ne ma Allah? Ka ce da ka jira sai gobe ko? Shikenan kawai sai ka shige kawai ga ka mai son araha mai son daɗi ko? Ai shi wannan ibadan azumi din takfir ne na zunubi. Kana fara yin sa gaba ɗaya Allah zai ɗaukaka darajanka da matsayinka, ya baka abubuwan da baka tsammani. Saboda haka idan wanda yake yin tambayan ba musulmi ba ne, to muna kiran sai zo ya musulunta. Idan kuma musulmi ne yake yin wannan tambayan, to yana neman mafita kenan ma wanda ba su musulunta ba su kawo wannan uzurin domin kar su musulunta. Ka yi adalci ma kanka? Ka yi adalci ma kanka ba. Me yasa mutane suke da son irin wannan tambayoyi? To tambayan dai mai kyau ne, amma na ƙarshen ba wani mai kyau ba ne, ba yi da amfani yin sa. Wallahu ta'ala a'lam. Lokaci yayi, to abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fiye mana. Malam Yahaya, ko da ka ba mu tsaraba ne? A'a, a ba mu tsaraba, a ba mu tsaraba. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ma kowa bukatansa. Allah Ubangiji ka tausaya mana, Allah Ubangiji ka saka mu cikin rahamanka, Allah Ubangiji ka ɗauke mana damuwoyinmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah Ubangiji ya kawar da fitinu da bala'o'i da matsalolin da ƙasar nan take ciki. Waɗanda suke nufin wannan ƙasa da sharri, Allah Ubangiji ka mayar musu da sharrin su kansu. Waɗanda suke kawo dalili na kawo kashe-kashe da zubar da jini da sace-sace, Allah Ubangiji ka nuna mana ƙarshen su. Wanda suke son su tada fitinan ƙabilanci a ƙasar nan, Allah ka kunyata su ka tozarta su.
Amin.
Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya, ya yawaita arzikinta, ya yawaita alkhairinta, ya kawo mana sauƙin rayuwa daga wahalhalun da muke ciki. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma anta bihajatina alim wa ala qada'iha qadir wa huwa alayka yasir, fataqabbal minna ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka alkhaira kullah ajilahu wa ajilah wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa azab al-akhirah. Allahumma inna na'udhu bika min su'il qada'i wa darki ash-shaqa'i wa shamatati al-a'dha'i warhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ya biya mu kowa bukatansa, wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda suke cikin kunci Allah ya buɗa musu, wanda rayuwansu yake cikin hatsari Allah ya fidda su, albarkan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malamanmu da magabatanmu Allah ya saka musu da alkhairi. Maulanmu Sheikh Tahir Bauchi Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya kiyaye mana shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.